Duk wani makirci da mutum zai haɗa, duk wani kaidi da mutum zai ƙulla, wani mutum bai taɓa hana abin da Allah ya ƙaddara ya faru faruwa ba. Misali, mun sani, ka ɗauki misali na kurkusa wanda za ka gane. A yanzu a wannan lokacin akwai tsari da aka samu na ci gaba wanda za ga akan yi family planning don a hana haihuwa. Amma ka sha gani cewa a yi ɗin, amma ɗan da Allah ya ƙaddara sai an haifa a wani lokaci a haife a wani lokacin. Bayan wannan, idan ka kalli yanda sunnar rayuwa take, ka kalli bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, za ka ga cewa wani kaidi da wani ƙulle-ƙulle na abokan adawa ba zai taɓa hana ka ka cimma abin da Allah ya ƙaddara za ka cimma ba. Misali, ka riƙe wannan misalin da zan baka, zai taimaka ma ba iya siyasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ya bayar akan abin da ba ma zai yiwu ba, mustahil. Ya ce da a ce mutane wanda aka fara halitta tun na farkon duniya za su dawo har zuwa wanda za a halitta har nan gaba na ƙarshe, da za su haɗu guri guda, kuma ba iya mutane ba, har aljanu, har aljanu da za su haɗu guri guda su so su amfanar da kai, su baka wata dama ko wani mulki ko wani muƙami ko wata alfarma, ya ce ba za su taɓa iya baka wannan damar ba, sai dai abin da dama Allah ya rubuta za ka same shi. Haka kuma da mutane za su haɗu a kan su ga sun hana ka samun wata dama, to nan ma ba su isa su hana ka ba, sai dai in dama wannan damar ba ta cikin ƙaddarar da aka rubuta za ka samu. Saboda haka kar wani mutum hankalinsa ya tashi akan cewa wai ga zaɓe yana matsowa, muna da ƙarfi, muna da kaza, amma za a yi amfani da ƙarfin gwamnati ko jami'an tsaro marasa amana ko jami'an zaɓe marasa amana, marasa daraja. Kar wani ya tayar ma da hankali. Wallahi wannan zaɓen Allah baya sabon aiki, Allah ya riga ya san waye zai zama gwamna. Saboda haka shi zaɓe kawai sababi ne, amma al-musabbab shi ne Allah. Wanda zai zama zai zama, ba wani kuma wanda ya isa ya hana. Duk abin da mutum zai, ai galibi ma idan kaga ana ƙullo kaidi, ana ƙullo makirci, to a nan ne in Allah ya so yake nuna wa mutane wata aya, sai ya rushe wannan kaidin da makircin, sai ya nuna wa mutane wata aya da wata izina don mutane su gane ƙarfin ikon Allah. Kamar yanzu a tsarin mulki, tunda ya ce shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace ga wanda ya so, to idan ya so sai ya ba ku jami'an tsaro da haɗin kan kaza da 'yan daba da kaza, ku same su, ku shirya komai, sai kun yi duk wannan tuggun, sai kuma ka ga ya yi wani abu da ba wanda kuke tsara ba. To kaga Allah zai nuna muku ƙarfin ikonsa. In da mutum bai yarda da wancan aya ba, dan duk wani bayani da mutum zai zo ya maka a baki, ai Allah ne yake ba da mulki, in ba mu samu ba kaza, in ai kaza, aiki galibi shi ke gaskata magana. In ka faɗi magana, aikinka ya dinga gaskata wannan maganar da kake yi. Amma ba zai yiwu ka zo kana faɗin magana daban kuma abin da ake gani a aikinka daban. Wannan ba wanda zai yarda da wannan. Shi yasa Allah yake yin jarabawa don ya gane masu imanin gaskiya da na ƙarya. Inda da baki ne kowa sai ya ce ya yi imani, amma sai Allah ya jaraba, ya haifar da jarabawa, sai ya jarabce ka. In ka yi haƙuri ka ban mai shi kenan. In kuma baka haƙura ba ka ɗau wani mataki ka faɗi. In ka je lahira zai kama ka da laifin baka yi imani ba. In ka ce baka yarda ba sai ya ce ga inda ya jaraba ka ka faɗi. Wannan ita ce ƙa'ida.